Annabi ya ce kuma za a tambayi bawa dukiyarsa, kuɗinsa, ta ina ya samu, ta ina ya kashe. Ba wadda zai bar gaban Allah, ba wadda zai motsa a wajen hisabi. Duk abin da ya mallaka sai Allah ya tambaye shi ta ina ka samu wannan. Ka yi bayani, waya ce ta ina ka same ta. Ka yi ma Allah bayani cewa albashina ne na ɗauka na saya. Wannan dukiyar a ina ka same ta? Kyauta aka ba, albashina ne, riba ce ta kasuwa ta. Idan mutum ya ba da amsa mai kyau a nan, Malam Muhammad bai tsira ba, kuma sai ya faɗi ta ina ya kashe. Inda ya samu kuɗin ta inda ya dace kuma sai ya kashe ta inda bai dace ba, ta ɓaci. Dole a samu waɗannan gaɓoɓi guda biyu duka, ya same su ta hanyar da ta dace, ya kashe ta hanyar da ta dace. Duk wannan man sagir transaction da muke yi, duk wannan transaction, kowane kuɗi ya yi dropping a account ɗinka ko kai ka tura ma wani, kai da aka tura wa Allah zai tambaye ka na me. Saboda haka duk kuɗin da kake tura wa 'yan matan nan, ita Allah zai tambaye ta ya ce mata kuɗin me wannan aka sa miki? Haka ne, in kyauta ne sai ta gaya wa Allah kyauta ne. Kai kuma za a tambaye ka kuɗin da ka tura mata kuɗin me. Wallahi tallahi za a yi haka. Wallahi tallahi za a yi haka. Fa wa rabbika lanas'alannahum ajma'in amma kanu ya'malu.
فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون.
Allah ya ce ina rantsuwa da Ubangijinka sai na tambayi bayi duka kan duk wani abu da suka aikata. Allah ce zan tambaye su. Saboda haka wannan dukiyar ta ina ka same ta? Kar ka ɗaga hankalinka wajen neman dukiya ta inda bata dace ba, saboda kana so ka sayi mota, ko kana so ka gina gida, ko kana so ka sayi sutura, ko kana so ka yi wani abu a rayuwa. A'a, wannan abun yana zuwa da matsala. Mafi munin matsala shine abun da zai faru wajen ba da amsar inda ka samu wannan dukiyar. Ta ina ka samu, ta ina ka kashe. Idan mutum ya samu dukiya ta hanyar halal halal, to malam aiki bai ƙare ba, kuma sai ya tsaya ya yi nazari ta ina zai kashe wannan kuɗin, ta ina zai kashe wannan kuɗin. Idan aka tambayi mutum ta ina ka samu wannan kuɗin, sai aka samu ta hanyar haram ne. Dukiyar jama'a ce sata a ofis, wata damfara ya yi, wata mummunar hanya ya bi, to ba ruwan Allah da masallaci ka gina da wannan kuɗin, domin dama bai saka ba. In dai hanyar da kuɗin ya shigo mummunar hanya ce, to ba a so ma a ji wai kayi kaza ne da shi. A'a, ko aikin alkhairi kayi da kuɗin, to ba zai toshe maka rigimar samo ta ta hanyar haram ba. Shi yasa idan dukiyar al'umma ka sata, ba wadda ya ce ka gina musu masallaci ko makaranta. Kawai abin da Allah ya ce mayar musu da kuɗinsu. Kawai ka mayar musu da kuɗinsu, ka mayar musu da kuɗinsu. Su suka haɗu suka ce ka saci kuɗinsu ka gina musu masallaci da shi? Su suka ce ka saci kuɗinsu ka gina musu labirari ko wani abu da shi? Duk hanyar da kuɗi ya shigo maka, jama'a, duk hanyar da kuɗi ya shigo maka, wallahi sai ka ma Allah bayani ta hanyar da kuɗin ya shigo. Kar ka ɗauka akwai wani hanya da kuɗin zai shigo, wannan hanyar a manta da shi wai ya wuce. Wa malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqa. Dukiyarsa Allah zai tambaye shi ta ina ya samo, ta ina ya kashe.
Ta ina ya samu, ta ina ya kashe. To yau neman kuɗi, neman abin duniya ya rufe idanun da yawa cikin bayin Allah, illa man rahimallah, illa man rahimallah. Haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa. Wa fitnatu ummati almal. Annabi ya ce fitinar al'umma ta kuɗi. Sallallahu alaihi wasallam. Yanzu wannan hadisi kadai bai isa ya tabbatar maka da cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzan Allah ba ne? Ya ce wa fitnatu ummati almal, fitinar al'ummata, Annabi ya ce maganan kuɗi. A wani hadisi Annabi ya ce ma ibani ja'iani ursila fi ganamin bi afsada laha min hirsil mar'i alal mal wa sharaf lidini. Annabi ya ce barnan da kyarkeci biyu da su yi, manyan wata kyarkeci yana daga cikin al'adarsa. Yanzu ko zaki ne ko damisa ne ya kai farauta cikin dabbobi, idan ya kama ɗaya wadda zai ci, sauran ba ruwansa da su. Kun gane? Galibin waɗannan dabbobi masu farauta, idan guda 100 ya gani, in ya biya kama ɗaya wadda zai ci, to sauran su tafi. To kyarkeci in sun kai 100 ɗarin duka sai ya kashe su, duka sai ya kashe su. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma ibani ja'iani ursila fi ganamin bi afsada laha, wato kyarkeci guda biyu manyan wata da aka sake su a cikin garken tumaki ko awaki, barnan da za su yi a cikin garken, Annabi ya ce bai kasa barnan da son kuɗi zai yi wa mutum ko neman matsayi ko ɗaukaka ga addininsa ba. Jama'a mun fahimta? Watan idan mutum ya tashi maganan kuɗi ko yana so ya samu ɗaukaka, ya shahara, ya samu wata kujera ko shugabanci, abunda zai iya tinkara wadda zai rusa mishi addininsa, barnan da son kuɗi da son matsayi ke ma mutum akan addininsa, Annabi ya ce ko kyarkeci aka sake a cikin garken dabbobi, barnan da wannan zai mishi bai wuce barnan da kyarkecin nan da su yi ba. Ni mun gane? Eh, idan mutum na son duniya, maganan kuɗi ya taso a gabansa ko yana neman wani matsayi, yadda idonsa ke rufewa akan neman matsayin, yadda idonsa ke rufewa akan neman kuɗi, to wannan rufewan idon yadda zai yi daga-daga da addininsa, Annabi ya ce ko kyarkeci aka sake a cikin garken dabbobi ba za su yi ɓarnan da wannan son kuɗinsa ko matsayinsa zai mishi a addininsa ba. Jama'a mun fahimta?